To alhamdulillah jama'a, faɗan Gabas ta Tsakiya yana ƙoƙarin faɗaɗa, don a yanzu yanzun nan an kai wasu rukunin benaye hare-hare a ƙasar Dubai. A yanzu haka benayen suna nan suna ci, inda wata majiya aka tabbatar da cewa hari ne aka kawo musu a wannan gurin, saboda akwai wasu Yahudawan da suka je suka ɓuya a wannan dogon benin, amma har yanzu ba a fito an tabbatar da cewa ko su waye ba, amma ana ikirarin cewa manya-manyan sojojin ƙasar mamaya ne wanda suka yi gudun hijira suka je suka ɓuya a wannan amarorin, wato dogayen benayen na ƙasar Dubai. Nan take muka hango shugaban sojojin NATO, ko kuma ce ƙasar American, inda ta bada umarnin cewa dukkan wani air defense, wato a air defense na kariyar sararin samaniya wanda yake girke a Ukraine, a yi ƙoƙari a ciro su a dawo da su yankin Gabas Tsakiya domin su ba ƙasashen su waɗanda suke goya musu baya kariya. Dan a yanzu haka an fara jigilar su. Za mu iya cewa a yanzu ƙasar Ukraine ba sun riga sun sallama ta, za su dawo da rikici kuma yankin Gabas Tsakiya, inda suke ƙoƙari su zo su kare dukkan ƙasashen da suke goya musu baya, saboda irin hare-haren da suke tunanin za a kawo wannan gurin. Yanzu dai gashi ƙasar Dubai ta fara karɓan gashinta a yanzu, inda majoratin gidan jaridu sun tabbatar da cewa gobara ce, amma kuma wasu gidan jaridun sun tabbatar da cewa assassinating ƙasar Iran ta yi ko kuma ƙasar Yemen, inda suka kashe wasu jigogi daga cikin jigogin sojojin jan ƙasar mamaya ko kuma manya-manyan ƙasar mamaya wanda suka zo suka laɓe a wannan gurin. To a yanzu dai haka ana nan ana jigilan air defense na kariya daga ƙasar America, daga ƙasashen Turai, har na Ukraine, wanda aka zo aka tara su domin a da su yankin Gabas Tsakiya, a zo a ba munafukan Larabawa kariya. To kun san dai makamin Iran shi baya jin kariya, kuma duk inda suka yi niyya za su kai. Daman Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa duk inda suka je, in dai a faɗin duniyan nan ne, suna bibiyan su kuma suna assassinating ɗinsu, kuma za su kai musu hari duk inda suka je. Sun ce za su rama hari ne jini da jini, babba da babba, oga da oga, yaro da yaro, babu wani akai hari na akai hari na a ce mun huce. In aka kashe musu babba, to he sun kashe babba. To a yanzu dai ga sun fara assassinating a ƙasar Dubai, amma dai ba su tabbatar da cewa Iran ce ko Yemen ce ba, a tabbatar da wannan ba, amma an tabbatar da cewa hari ne. A yanzu haka benayen suna nan suna babbaka da wuta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, sabon rikici yana ƙoƙarin ɓallewa tsakanin India da ƙasar Iran. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta dinga zaƙulo wanda ƙasar Yahudu ta yi amfani da shi, ko kuma ce ƙasar American ta yi amfani da su wajen kitsa mata hare-hare wanda aka samu, wanda ƙasar mamaya ta samu nasara na lalata mata gurare daban-daban da kuma kashe mata manya-manyan sojojinta. A ci gaba da yaƙin da Jamhuriyar Musulunci take yi, ta wani ɓangare kuma ta zuba matakan tsaro da na'urori da kuma bincike sau da kafa yanda aka yi aka mata hari. To a yanzu dai ta kama kimanin Indiyawa sama da 200 a cikin Indiya, a cikin Iran, wanda suke zaune suke aiki suna neman kuɗi a cikin Iran, wanda ƙasar mamaya, ko kuma in ce American, ta haɗa kai da su na ƙoƙarin kai musu hare-haren nan, da kuma motoci, wato dogayen motocin da aka dinga zuba drum drum ɗin, da kuma ainihin ƙananan motoci da suke zuwa su faka, aka yi amfani da su aka kai musu wannan hare-haren. Majoratin mutanen ba wai asalin 'yan Iran ba ne, akwai 'yan Iran ɗauɗauku a ciki, amma wanda aka fi kamawa a yanzu 'yan Indiya ne, wanda a yanzu haka duk wani ɗan Indiya wanda yake neman kuɗi a Jamhuriyar Musulunci, a yanzu haka ana bin su gida-gida ana kamun su, kuma ana samun bayanan sirru wanda idan kuka ji sai kun yi mugu mugun tunani. Allah ya tona asirinsu, wanda ake samun bayanai kala-kala a tattare da su. Yanzu haka hukumomi na Tehran da kuma bangare-bangare na India na Iran suna nan suna kama ɗaruruwan Indiyawa wanda aka haɗa baki da su a kai mata munana harin nan. Mu mun san cewa ba wai ta sama aka kai mata ba, ba kuma jirage aka turo mata ba, saboda iya defense ɗin ya fi ƙarfin wannan. Sai da suka sa su a dogayen motoci, suka yi amfani da kuma motocin da suke ɗaura gas. Duk wanda suke loading gas, dama yawanci su suke aiki a kaza ga su suke irin wannan aikin. Kuma suka yi amfani da motoci wanda suke iban shara, dama yawanci duk suke irin wannan aikin. To yawanci irin wannan motocin da kuma kwantina kwantina suke zuwa kusa da gurin, bayan sun gama ajiye su da zimmar sun zo aiki, kamfani ne ya zo aiki, ashe abubuwan da aka ɗaura a ciki waɗanda za su kai ɓanna ne. To su ne aka dinga amfani da su a Iran, wato aka kai hari na farko kenan. Amma fa a yanzu an toshe duk wata kafa, wani harin da suke yunkuri su yi ma an riga an toshe su. Yanzu ana nan ana kama 'yan Indiya da kuma sauran 'yan ƙasashen da ba a yarda da su ba a Jamhuriyar Musulunci. Kuma tsamin dangantaka da kuma faɗa yana neman Kacamewa tsakanin India da kuma Iran. Duk da dai India bata fito ta ce komai ba, amma dai a yanzu ana nan ana karkaɓe 'yan ƙasarta, ana musu mugayen bincike, kuma ana rufe saura. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara tona. To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fito ta nuna duniya cewa ba za fa ta tsaya ba, kuma ba za ta dakata ba sai in har ta cimma burinta. Kuma cimma burinta guda ɗaya ne, shine ta ce fa sai fa ta ga bayan wa'annan jagororin ƙasar mamayen. Jama'a, ku duba su ku gani, a cikin haddar Benjamin Netanyahu da dukkan wasu masu kitsa mummunan hare-hare ga Falasɗinawa ga kuma duniyar ka da kuma duniyar musulunci. To ta ce fa sulhun ɗaya ne, dakatawan ɗaya ne, to sai ta ga bayan su. Kuma a yanzu haka a labarin da yake zuwa mana, ta fara kai musu hare-hare, ta fara assassinating ɗinsu duk inda suke kuma inda suka ɓuya. Mun kawo muku bayanin yadda suka kai hari Dubai a yanzu haka. To ta ce tsayar da faɗan nan ɗaya ne, dakatar da wannan faɗan ɗaya ne, sai ta ga bayan wa'annan. Kuma su ne jagororin ƙasar mamaya, a ciki har da shugaban ƙasar mamaya da dai dukkan wasu wanda kuke tunanin cewa su ne shugabanninsu. To ta ce in har an ga ta dakata da faɗan nan, to insha Allah sai ta ga bayan su. Jama'a, kuna ganin cewa yaƙin nan zai iya karewa ɗan lokacin nan? Muddin in har bata ga bayan su ba, haka za ta ci gaba da yi, kamar yadda ƙasar mamaya ta yi alkawarin cewa sai ta ga bayan dakarunmu, dakarun Hamas na Gaza, wanda aka yabi shekara da kusan 2 ana yi. To ita ma tana tunanin cewa haka za ta ci gaba da yi, ba za ta dakata ba, haka za a ci gaba da yi sai ta ga bayan su, kuma sai ta ga ƙarshen su. Dan a yanzu haka tana nan tana ruwan bamamai. Kun ga mu sai mu wanke kafar mu, yi alwala, mu riƙe carbi, mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara. Yaƙi dai da kai hare-hare cikin Gaza daga wannan karan ya ƙare, sai dai mu gan shi a ƙasar mamaya, saboda duk wanda ya ce sai ya ga bayan wa'annan, to mun tabbatar da cewa tamkar ya ce ba lokaci ne, ko kuma tamkar ya ɗauki niyyar shafe ƙasar mamaya ce, haramtacciyar ƙasar mamaya ce ga baki ɗaya, shine kawai madakata. Saboda haka a ci gaba da yi musu.